Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da ɗumuɗumin su. To a cikin shirin namu na yau muna nan ɗauke da rahoton nan na Gane Mini Hanya, inda hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta ce ta gano dalilan da ke sanya wasu daga cikin mata shaye-shayen kayan maye a jihar Kano.
Suka ce mana wani damuwa ne. Damuwa in a ce mace na aure ne, matan aure, sai ka gan damuwanta tsakaninta mijinta. Ko baya bata haɗin kai, ko kuma yau bata gan shi ba, jibi ta gan shi.
Sannan za a ji yadda mata da ke aikin share tituna a birnin Kano suka fashe da kuka a saboda baƙin cikin yadda kamfanin Kefget ya gaza biyan su haƙoƙinsu wata da watanni a jihar Kano.
Ba a taɓa yi mana har kai wata 5 ba a ba mu albashi ba. Gashi ni haya nake yi, yanzu gidan hayan ma an kore ni, an ce min in bar gidan, ga yara.
Haka kuma za a ji yadda aka yi wa wani kwamishina tara-tara a yayin da aka ritsa shi da wani boka suna binne wani jariri.
Saboda abin da ake gudu ya sake dawowa, sai mun tashi tsaye iyaye mata, mata ne suke mana wannan barna.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda a Uganda matsafa ke ci gaba da satar ƙananan yara da jarirai suna kuma yin tsafi da su. Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com, kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda tusa ta ƙarewa bodari bayan da rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tafke wasu ƙarti da ake zargi da shiga ofishin sadarwa na ƙaramar hukumar Dutse tare da tafka sata. Waɗannan ƙartun ɓarayi da aka zarga an ce sun fito ciranin sata ne daga jihohin Bauchi da kuma Filato tare da yada zango a jihar Jigawa. ASP Lawan Shisu Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
Akwai wanda ya zo daga jihar Bauchi, sai kuma wanda ya zo daga jihar Plateau. Har taka motar tasu da suke amfani da ita, ita ma an samu nasarar kama motar a jihar Bauchi.
Shin ko ya dace ga matasa suke tafiya tiranin sata a maimakon neman na kai? Masu hikima dai na cewa ai son zuciya shine ɓacinta. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mini Hanya za a da hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta ce ta gano dalilan da ke sanya wasu daga cikin mata shaye-shayen kayan maye a jihar Kano. A don haka kafin jin ƙarin bayani akan yadda za a gane mace da ta fara shaye-shaye, na ga leƙa Bompai da ke a nan birnin Kano. Inda ashe dai har yanzu tula bai rabu da kalaya ba, bisa ga yadda wasu mahara da bindigogi suka yi garkuwa da wani dattijo a gidan gonarsa da ke a dajin Barasa da ke akan iyaka da Bauchin Yakubu. A makon nan ne dai wannan dattijo mai suna Bashir Abdullahi, ɗan shekara 65 daga ƙauyen Sitti na ƙaramar hukumar Sumaila, aka ce ya fusata tare da barin cikin gari zuwa gidan gonarsa ko ya huta. Ashe dai ya guje wa gara ya afka ga zago. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tara dakarun 'yan sanda na musamman tare da basu umarnin a kuɓutar da wannan bawan Allah, sannan kuma a kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika.
Har yanzu manazarta a Najeriya na mamakin yadda tuwo ke ci gaba da kwaɓewa tsohuwa, ganin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zamto gogaggen soja kuma masanin tsaro a Najeriya. Ga shehunan malamai, kamata yayi idan har hagun taƙiya sai a koma dama ta hanyar jan limamai a jika domin suke addu'a dare da rana.
Sunana Adam Muhammad Ladan daga Fage. To shine na zo in ba gwamnatin tarayya da majalisar tarayya da majalisun jihohi a gaya wa mutane a koma ga Allah, koma ga Alƙur'ani. Allah zai yaye mana. Sani Abacha lokacin da sauka miliyan 1 aka yi a ƙasar nan. Allah ya yi mana abin da ya doso mu.
Masu hikima dai na cewa ai roƙon Allah shine maganin wayyo Allah. To a taɓa kiɗi taɓa karatu za a ji yadda aka yi zargin gano wani kwamishina a gidan wani boka a yayin da suke tsaka da binne wani yaro ɗan shekara 3 da ransa.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa kamfanin kwashe shara tare da mayar da ita dukiya wato Kefget a nan jihar Kano, inda mata da ke aikin shara a sassa daban-daban suka koka da yadda kamfanin na Kefget baya ba su haƙoƙinsu wata da watanni.
Ni shara nake yi. Ni dai ina tunda ya karɓi kamfanin nan bai taɓa ba mu ko naira 5 ba. Ba a taɓa yi mana har mu kai wata 5 ba a ba mu albashi ba. Gashi ni haya nake yi. Yanzu gidan hayan ma an kore ni, an ce min in bar gidan, ga yara, ga ba da abin da zan ba su, ga makarantar su ta lalace. Mai girma gwamna ya taimaka ya masa magana, in ba zai iya ba ya ba mu hakkin mu, kowa ya kama abin da zai kama.
Koda a makonnin da suka gabata sai da ma'aikatan na Kefget da ke aikin share tituna da tsaftace su suka miƙa kokensu ga gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa. Abba Ya Kasai shine babban jami'in gudanarwa na kamfanin zuba jari wato Kefget da ke tsaftace jihar Kano.
Yau ɗin nan lissafin biyan kuɗin su nake yi wannan 15 million July, 15 million August, 30 million September, 30 million October. Secondly kuma wannan wata muka fara driving for money from the public, kuma the response so far, people want to pay, but they want to pay abinda ba za ka breaking even ba.
To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu, inda a shafukan sada zumunta kallo ya koma sama a jihar Rivers da ke a kudu maso kudancin Najeriya, jim kaɗan da ɓullar wasu hotuna da ake raɗe raɗin cewa na wani kwamishina ne daga gwamnatin jihar Rivers a wurin wani boka suna tsaka da binne wani jariri ɗan shekara 3 da haihuwa da ransa. An yi zargin cewa hoton kwamishinan an gano shi ne jim kaɗan bayan da wasu fusatattun mutane suka yi rotse ga gidan bokan tare da lakaɗa musu dukan kawo wuƙa. Tsafi da jarirai ko kuma yara ƙanana babbar annoba ce da ke naso zuwa ƙasashen duniya da dama, kuma yake daɗa hauhawa a ƙasashen Afirka musamman Uganda.
Most of the children at this rehabilitation center
Da dama daga cikin yara da ke a wannan cibiyar renon sun taɓa ɗanɗana azaba a hannun masu tsafi da sassan jikin bil'adama.
This is Robert.
Wannan shine Robert, ɗan gwagwarmaya, yaron da ya taɓa faɗawa tarkon matsafa da suka so amfani da sassan jikinsa domin yin tsafi.
All right, one, two, three, jump.
A nan ana koya wa Robert tsaiwa ne a saboda yadda matsafa suka yanke masa naman cinya da kuma yatsun kafafunsa. Peter Sewa Kiryanga wani ɗan rajin yaƙi da matsafa da ke amfani da sassan jikin ƙananan yara ne a Uganda.
Child sacrifice.
Tsafi da ƙananan yara matsala ce da ba a jima da ganin ɓullarta ba, kuma yawanci bokaye ne ke yi, suna sassara a jikin ƙananan yara, su yi amfani da jininsu ko namansu ko wani sashi na jikinsu da tunanin cewa idan suka yi amfani da su za su samu dukiya, za su samu kariya kuma za su samu albarka.
The few who somehow survive.
Kaɗan daga cikin yaran da suka tsira daga hannun matsafa irin su Robert suna fama da munanan raunuka.
Many doctors.
Likitoci da dama sun ce a saboda raunuka da ya samu ba zai taɓa ƙara tafiya ba.
Robert's remarkable progress.
Robert ya fara samun sauƙi ne a sakamakon aikin da aka yi masa a Australia shekara 2 da suka gabata.
It's very difficult.
Yana da wahala a Uganda a iya magance matsalar, duba da adadin yaran da matsafa ke sata, wanda ya kai 25 a kowace shekara, kuma muka tabbatar a ƙungiyarmu.
Shin ko satar yara ya fara sauƙi a jihar Kano ta tarayyar Najeriya? A shekarar da ta gabata akwai wani yaro Al'amin ɗan shekara 7 da haihuwa a duniya da ya kuɓuta daga hannun matsafa kwanaki 7 da sace shi a Tinshama ta nan birnin Kano yana tsaka da tallan kunu.
Wani ya siya ni 500,000, suka ce ba su siyar ba, sai wani da daren ya zo ya ce 800,000, suka ce ba su siyar ba, sai washe gari da sassafe wani Alhaji ya zo ya tattaɓa min jikina ya ce ya siya miliyan 1 kafin ƙarfe 3 a fito da ni, in ya dawo sai a sa ni a mota a tafi da ni. Daga nan ne na samu na gudu da aka fito da ni.
Har yanzu a birnin Kano, iyayen yara na ci gaba da laliban yara ɗaruruwa da aka sace musu daga ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo da kuma Fage, kuma ana zargin jihar Anambra da wasu jihohin kudu maso gabas na Najeriya ake kai su.
A ɗazu ne dai wata mata ita ma ta kawo wata yarinya ƙarama da ta tsinta tana kara kaina a tashar mota ta Kano Layin.
Sunana Ummi daga ƙauyen Bunkure. Yarinya ce nan naje zan hau mota na tsince ta a Kano Layin.
Kamar ya kika tsince ta?
Ni da yarinyar nan kawai ganin ta na yi na tausaya mata, maza da mata a gurin nan, yan nan gata daga loba cika hankali ta yi ba.
Su a Kano Layin ɗin ba su yi komai ba a kai?
Su a Kano Layin ba wannan yayi magana. Kayan jikinta jajaye ne nan, riga da sikel ne, ba ta da ɗan kwali a kanta, kuma idanta kamar tana da yanayin harara garke da leɓar ta ja.
Tuni dai muka tura su zuwa hukumar Hizba ta jihar Kano domin ci gaba da laliban iyayenta. Shin ko satar yara da ake a jihar Kano sakacin na iyaye ne ko kuwa na gwamnati?
Salmo Ziba Furnitures, cikar buri na amare, gida kalkal a kwatalle, kayan ɗaki a yi lale, na amarya auren kulle. Salmo Ziba Furnitures, gidan daɗin al'umma. Kujeru ne na alfarma, gadaje gasi gidan girma, kayan alatu a zo a nema, kyale-kyale da akwai da dama. A Salmo Ziba Furnitures ake share kukan amarya. Salmo Ziba Furnitures. Zancen tebur zan maka har da kujeru zan nuna maka, da fulawoyi kayan ɗaka ɗakin ango sai ya haskaka. Ƙarshen ƙure kayan kawa taho malam in gaya maka, sai Salmo Ziba Furnitures.
Nemi Salmo Ziba Furnitures a adireshi mai namba 1266 da kuma 1268 a kan titin Gwarzarijiyar Zaki, daura da sabuwar Police Station Kano, ko ta nambar waya kamar haka: 08051560222. Salmo Ziba Furnitures.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, uwar gida sarautar mata.
Tare da naka, amma gaskiya da sake komai na gidan nan ya ƙare, kayan sawa na da kayan kicin duk sun koɗe, gashi ko paracetamol babu a gidan nan.
Kwantar da hankalinki, Maman Maryam, tafa nake da albashirin sabon katafaren shagon City Mall da aka buɗe domin siyan dukkanin kayayyakin amfani na yau da kullum, kama daga kayan abinci.
Madalla da City Mall, ina mata 'yan kwalisa, a City Mall ne kaɗai ake samun abaya ta zamani, ɓangaren kayan kwalliya kama a ƙasar Turai, mai shafawa, gwalagwalai, kayan kicin na zamani.
Kayan sawa na maza da mata na kece raini, ɓangaren kayan kanti na yara, katafaren waje da aka ware na magani wato pharmacy.
Tabbas wani abin sai wanda ya je City Mall.
City Mall suna nan a gini mai namba 421 a Kuntau Junction da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano. Za ku iya tuntuɓar su akan nambobin waya kamar haka: 07061293877 ko kuma 08036055137. Akwai garaɓasa da rangumi mai yawa ga kwastomominmu.
Sayayyar kayan abincinmu, kayan kwalliya da kayan kicin haɗi da dogwayen riguna sai a City Mall.
City Mall.
نحمده ونستعينه ونستغفره.
Ana gayyatar ilahirin al'ummar musulmi zuwa gagarumin bikin kaddamar da littafin Muwatta Malik, fassarar shehun malami Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim BUK, wanda aka fassara da harshen Hausa domin yada addinin musulunci a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya, musamman ga masu ji da karatun harshen Hausa, wanda Alhaji Dr. Ibrahim Muhammad Gerawa ya ɗauki nauyin fassarawa da bugawa. Za a gudanar da bikin kaddamarwar a ranar Asabar 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2021, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabi Sani shekara ta 1443 bayan hijira. A babban ɗakin taro da ke sabuwar jami'ar Bayero BUK New Site da ƙarfe 10 na safe. Shugaban taro mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, babban bako na musamman mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, uban taro mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, babban bako mai jawabi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ministan sadarwa na ƙasa, malami mai bitan littafi Farfesa Shehu Galadanci, babban mai ƙaddamarwa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, mataimakin mai ƙaddamarwa Alhaji Awwal Abdullahi Rano AA Rano, mai masaukin baki shugaban jami'ar Bayero Farfesa Sagir Adamu. Sauran manyan baki sun hada da mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar, Alhaji Aliko Dangote, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u, Alhaji Isa Muhammad Gerawa, Chairman.
Gerawa Group of Companies, Alhaji Dalhatu Shehu Adamu, Chairman, Fortune Group of Companies, Alhaji Haruna Tahir Hungu, Kadimu Sanna, Chairman, Tahir Oil Mills, Alhaji Aminu Dawaki, Chairman, Dawaki Oil Mills, Alhaji Dalhatu Alhamsat, Chairman, Kano Chamber of Commerce, Honorable Muhammad Abubakar Mai Fata, Chairman, Umza Rice Mills, Alhaji Sahabi Umar, Garkuwan Kalgo, Sarkin Hausawan Safale, Shugaban Ƙungiyar JIBWIS na Kudu maso Kudanci, Sanatan Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, Sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibril, Sanatan Kano ta Kudu, Architect Kabiru Ibrahim Gaya, Alhaji Yahaya Karamuwafa, Alhaji Yusuf Kurfi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila. Manyan malamai sun hada da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar JIBWIS na ƙasa, Sheikh Karibullahi Sheikh Nasir Kabara, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Farfesa Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Sheikh Dr. Umar Sani Fagge, Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman Juma'a na jihar Kano, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Bashir Aliyu Umar, da Sheikh Lawal Abubakar Triumph, da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Da fatan Allah ya ba da ikon zuwa. Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye ƙarƙashin jagorancin Dr. Umar Ibrahim Indabawa.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
To madalla. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, mai duka ɗan acaɓa da gora har ka ƙwace masa babur? Allah ya shirye ka, saƙo daga Rukayya Magaji Tudun Kaya Ƙaraye. Gaskiya ake hukunta masu ɓoye kayan abinci da masu siyewa a gona su fitar waje, saƙo daga Dini da layin Kankare. Don Allah gwamnati a saki jarabawar 'yan bayis, saƙo daga Abubakar Wali mai gyaran waya Barkum. Masu ba da taimako Allah ya saka da aljanna, saƙo daga Muttaka mai kajibin kure. Ya kamata a dubi ma'aikatan sa kai na ƙaramar hukumar Ungwaggo, saƙo daga Sunusu Baƙin Ruwa. Su kuwa saƙonnin Rabi mai jarida Ƙofar Wambai da na Ibrahim Burga Gunduwawa da na Bello An Kabuti Ɗan Dishe da na Isiya na Sidi Birji Doguwa da kuma saƙon Hallira Aminu Jan Dutse Tudun Wadar Ɗan Kade, dukkanin su fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma sai rahoton gane muna hanya. Inda ganin yadda ake zaton wuta a makera, amma sai gashi a yanzu an ganta a masaka, bisa ga yadda hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a nan jihar Kano ta koka da yadda adadin mata masu shaye-shaye ke daɗuwa dare da rana. Maimuna Garba ita ce shugabar sashen tuntuɓa da bayar da shawarwari a hukumar hana sha da fatocin kayan maye ta ƙasa a nan jihar Kano.
A da dai mun san maza ne, yanzu abin tsoro ya fito. Mata yanzu a gidajensu, matan aure da yara 'yan mata ƙananu yanzu sun fara shaye-shaye, amma ba mu san wane ne ya fi ba a cikinsu.
Hukumar yaƙi da shan kayan maye ta ƙasa a nan jihar Kano ta ce akwai dabarun yadda magidanta za su ke lura da matansu idan sun fahimci cewa suna zuƙe-zuƙe.
Suka ce mana wani damuwa ne. Damuwa in a ce mace na aure ne, matan aure, sai ka gan damuwanta tsakaninta mijinta. Ko baya bata haɗin kai, ko kuma yau bata gan shi ba, jibi ta gan shi. Irin wannan yana sa mace ta fada cikin damuwa. A tunaninta mafitan shine shaye-shaye don ta manta da damuwanta. Sai ta sha ta yi ta bacci. Za ta samu baccin amma bata san tana kashe kanta ba.
Shin ko akwai hanyoyin magance hakan? Ga Dr. Tijjani Audu daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Wani abun ma mamaki wanda a da ba a samun mata sosai. Na farko dai wayar da kai wajen sanin illarsu da abubuwan da suke jawa, wanda a nusa da san matsalolin wannan wanda zai iya birkitar da kan mutane. Ita kanta hukuma a daɗa tsananta ɓangaren wajen dokokin kula da sha da sarrafawa da mu'amala da wayannan ƙwayoyi.
Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke maraba. To yanzu kuma ga waɗanda suka amfana da ragowar ₦4,000 daga ₦10,000 da wata baiwar Allah ta aiko da su tun a makon da ya gabata, har ma wani magidanci da ke fama da ciwon ido ya amfana da ₦6,000 a makon da ya gabata.
Allah ya saka da alheri, na gode. Ni ce mai ciwon kashi da hatsari da ne, Allah saka da alheri.
Magani na nawa?
Magani da 2,000. Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa ki fi haka, godiya muke, Allah saka da alheri.
Kefa baba.
To ni ma ni ce mai yaro Sani mai ciwon Ƙwaƙwalwa. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa a haka na 2,500. Na gode baiwar Allah da ta taimaka min.
Hakanan bawan Allah nan da ya saba a yau ma ya aiko da gwangwanin madarar jarirai guda huɗu, ga kuma waɗanda suka amfana.
To ni ce maman yan biyu, wannan ban Allah ya aiko mana da madara gwangwani biyu, Allah saka da alheri. An gode, Allah shi albarka.
A ina kuke?
A ƙarfi muke.
Ce Hauwa Idris daga Tofai. Bayan Allah ya taimaka min da gwangwanin madara guda biyu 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 na sau uku. Na gode, na gode, Allah ƙara buɗe.
Sai dai kafin mu yi sallama, iyalan sarkin Fulanin Kanwa marigayi Alhaji Mai Kura da na marigayi Alhaji Mutari Bello Kura suna gayyatar ɗaurin auren 'ya'yansu Aisha Idris Mai Kura da Hafizu M Bello a ranar Lahadin nan 7 ga watan 11 na shekarar 2021 da misalin ƙarfe 10:30 na safe a Darmin Alewa Karofin Kusfa gidan Alhaji Idi. Hakanan iyalan sarkin Tsakuwa Alhaji Ismail Santal da na Aliyu Yahaya Ƙofar Kudu PRO suna farin cikin gayyatar zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Usman Lawan Muhammad da Ummu Salama Aliyu a ranar Lahadin nan 7 ga watan 11 na shekarar 2021 da misalin ƙarfe 11 na safe a Ƙofar Kudu gidan mai martaba sarkin Kano. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir Ya Kasai da kuma Tukur S Tukur, ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.